Ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV a daidai wannan lokaci, kamar yadda ni ma nake kallonta. Ina kira ga masoyana da suke faɗin duniya a ci gaba da kallon wannan TV domin nishaɗantuwa da abin da wannan TV zai kawo a har kullum. Ni ne naku Muhammadu Awwalu da aka fi sani da Alhaji Buba mai kuɗin daɗin kowa. Na gode.
Kallon mu maza da mata, sunana Muhammadu Murtala wanda aka sani da Ɗantani mai shayi na cikin shirin Daɗin Kowa, mai gidan Sallau da Ɗan Bayero. Masoya, ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka mai kawo mana daɗaɗɗen hira da manyan jarumai, wato DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labarin irin nishaɗantarwar da suke da wa'azantarwa. Wannan tasha ta ku ce, ta mu ce gabaki ɗaya. Na gode.
Na Umar M. Idris wanda aka fi sani da Flyboy. A yau na zo muku da wani albishir ne akan wata sabuwar channel namu a YouTube mai suna DZ Hausa TV da kuma Matafiya Hausa TV. So ina so in sanar muku da ku shiga YouTube ku danna subscribing a wannan channel ɗin, saboda za mu kawo muku ƙayatattun shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Ina so ku yi subscribing a wannan channel ɗin saboda za a kawo muku ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma faɗakarwa masu inganci da kuma nishaɗantarwa.
Man yanzu ma ba wai sai an yi da shi ba abun nan ba. Kawai idan ina suman kika fito haka. Kin ga wani.
Yanzu Bashir Ɗan Bijilin, akwai wani abu da zaka bayar wacce masoyanka za su dinga gaisawa da kai cikin sauƙi?
Eh, akwai kamar ɓangaren Instagram haka da kuma a WhatsApp. Wanda ce kusan su aka fi da yanzu.
Gaskiya ne.
A number WhatsApp ɗina ina amfani da 080 39 72 6843. Da ita nake yin WhatsApp. Sannan kuma a Instagram na amfani da Ismail ATO Arewa 24. Wannan abin da nake amfani da shi. Ko kuma mutum ya searching Ismail Garba ATO, zai ga ainihin username ɗina, Ismail ATO Arewa 24, abin da nake amfani da shi kenan.
To shikenan, mun gode sosai.
To na gode, ni ma ina godiya.
Iya, kamar yadda kuka sani, ku kasance da wannan tasha namu mai albarka DZ Hausa TV, domin nima ina tare da su. Na gode.
Masoyanmu, masoyana, masoyan duk duniya baki ɗaya, mu 'yan Kano. Ku kasance da tashar DZ Hausa TV a kan YouTube yau domin kallon hirar da suka yi da ni. Sunana Ismail Garba ATO, wanda kuka fi sani da Bashir Ɗan Bijilin na shirin Daɗin Kowa Arewa 24.
Wallahi ni yanzu garin nan ne na ga gaba ɗaya komai ya kulle, wai ba ta harka nan.
Kai, ni ba ni lockdown ɗin nan fa ni ta taɓa fa.
Wani irin lockdown? Na gaya ma ai ba ni ko sata ma.
Ni yanzu fa ko wallahi akan kuɗi zan iya kashe mutum.
Eh? Ba sana'an nan dai kamata ya dan buɗo mana ta wani ɓangare, saboda ka san yanzu garin gaba ɗaya ya kulle ko.
Wani sana'a tunda an ce lockdown sai mu fara koma kasa.
Wannan shawarar ta ka ta yi abokina, saboda eh.
Zaman gida dole, zaman gida dole.
Gaskiya kai mutum na
Ga wani gaye.
Ka bari bari yau ya ƙaru. Allah ya sa ya wallahi garin nan ne gaba ɗaya ya kulle.
Salamu alaikum. Allah zai biya.
Ni baƙo ne, ina son wajen zama ne. Mazauni nake so, ni baƙo ne a nan.
A mazauni?
Eh? Ai wannan banza ce.
Ba ta faɗi, har ta zo.
Lalle na gaya ma. Wallahi na gaya ma banza ta faɗi wallahi.
Mun dawo?
Eh, mun dawo.
Sannun ku da zuwa. Yawwa. Amma an ko dan ba lokacin minti ɗaya da Allah zan yi waya.
A ba matsala, ba matsala.
Waya zan yi.
Hello? Gida. Bom ɗin nan fa na kai inda aka ce in kai. A koda yaushe zai iya tashi.
Eh?
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi Kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Dan Allah, please, aunty, sister, ku taimake mu dan Allah. Mun zauna har mun gaji a gida. Wallahi wallahi jiya mafarki na yi aure. Kawai ina tashi sai na gani kin gani ba sai kawai na farka na ga ashe ba haka ba ne. Ku taimake mu. Please aunty, ku duba halin da muke ciki. Dan Allah ku yi jihadi, ku yi jihadi.
Ga laifin ki ba.
Kwarai da gaske, kainuwa da shan Allah.
Sannu Maryam Ummi, kin taimaka ban raina irin kuzarin ki ba.
Janin waƙa na godiya, Ummi.
Hajja Mama Hassan, a gaishe da ke.
Kware kuwa, tauraruwar daɗin kowa.
Wasu Hassatu bayi na yi sun kace.
Umar ke gaida ke, matar tsohon soja.
Matar Musa tsohon soja ce.
Wannan haka yake, janin waƙa.
A shirin Daɗi na Kowa Arewa ta 24 a gaishe da ke mama. Ke mama. Ke mama.